Gida nawa ka haɗa fitina da tashin hankali? Yi ma kanka hisabi kafin ranar da Allah zai maka hisabi. Amma bari hisabin mutane, bari hisabin wani, yi ma kanka hisabi. Domin ranar tashin alkiyama Allah ba zai tambaye ka maganan wani ba, maganan ka Allah zai tambaya, kai Allah zai ma tambaya. Shi sa jama'a, don Allah mu yi ma kanmu hisabi, don Allah. Uwayen zamani, duk abin da diyarki ta riƙe a wannan zamanin, ba ke kika saya mata ba, ba ke kika bata ba, to wajibi ne ki bincike, hey, ina kika samo wannan? Zauna, ta yi miki fassara, ta yi miki bayani. Amma ba mu damu ba. Yariya ta riƙe iPhone 16, uwa na murna. iPhone 16 an ka shiga circle ba ƙaramin kuɗi ba ne. Amma sai ki ga ‘yarki ta riƙa tana hello, kina murna, don Allah ba ni nima in yi call. Ba ki tambaya ina ta samu. Ya man biduniyahu ishtaghala wa gharrahu tulul amal. Al-maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. I'mal ma shi't kama tudinu tudan. Ina wanda muka shagalantar da kanmu da rayuwanmu saboda duniya, amma sai muka manta al-mautu ya'ti baghtatan, mutuwa na zuwa gaba ɗaya. Wal qabru sunduqul amal, kabari akwatin aiki kenan, kowa ya shiga ya iske aikin da ya yi wurin. Tulul amal, ya man ishtagala, wanda ya shagala da rayuwa ta duniya, wa garrahu tulul amal, dogon guri ya gama da mu. Na sai kaza, na gina kaza, na ga wance ta sa wani zinariya, wallahi sai na aika Jidda an so mini irin shi. Ranan buki kaza na ga irin lesin da wance ta sa, ni ma sai na sa wanda ya fi nasa. Tulul amal, wa garrahu tulul amal, dogon guri, na sai, na gina, na binne, na rataya. Amma sai kika manta mutuwa na gabanki yana jiranki. Wal qabru sunduqul amal, mutuwa kuma shine akwatin aiki. Ka duba Suratul Ankabut aya na 64. Wama hadhihi al-hayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib wa inna dara al-akhirah lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Menene rayuwar duniya? Wasa da shagala. Yau muna ɗaura aure, mun je mun kama National Theatre an tafi, mun je mun kama Wembley kaza an tafi. Wasanni ne da shagala. Mata, kun zubar da daraja da mutuncin da Allah ya baku, musamman karatun ɗana Malam Muhammadu Bello, darasin da ya yi, da mata za mu saurara, wallahi da ya zama mana darasi na rayuwa wanda za mu riƙe mu yi amfani da shi, mu amfana da 'ya'yanmu. Wallahi tallahi, da gishiri ya san darajar da Allah ya bashi, da ba a sayar da shi 1 cedi ba. Amma ka san gishiri wawa ne, sai sa da yake bai san yana da value ba, shi ana sayar da shi 1 cedi, wani wuri ma 50 pesewas ake sayar da gishiri. Amma abin ban mamaki, an je a sai shanu wajajen 500, kusan 100 million. A je a sai shanu 100 million, a yanka, a feɗe, a zabge. In an ka ƙare sai an ɗanɗana haka. Me yasa? A gani ya ji gishiri ko bai ji gishiri ba. Kenan in wannan naman bai ji gishiri ba, bai ciyuwa ko ya ciyu? Sai an ka je an ka sai naman shanu 100 million, in kuma gishiri ba shi, naman ba zai ciyu ba. Sai gishiri ya yarda aka sayar da shi 1 cedi. Oh, gishiri. To inda gishiri shi ma ya yi tawaye, ya ce yadda an ka sai shanu 50 million, 100 million, ni ma gishiri a sai ni 50 million. Kenan gishiri ya san value da darajar da Allah ya bashi, amma bai sani ba. Ina habaici ne, mata ba ku san darajar da Allah ya ba ku ba. Wallahi da ba a ganin ku kan titi kuna yawo ko kuna rawa ko kuna cikin TikTok ana rawa ana waƙa, da ba za ki yi ba. Kin wuce wannan wurin. Asanti iyaye na Fanta suka ce ade pa na ɔtɔ ne ho. Iyaye na Fanta, wai abin kirki ke sayar da kansa. Idan ka zo kasuwa da ka sai nama, da ka tarar da wani namansa ya sa sieve ya lulluɓe.
Wani kuma da ka samu naman ya riƙe ganye yana koran kuɗa. Don Allah, cikin su biyun wanne da ka sai? Wurin wanda ke cikin sieve, ade pa no tɔ no ho. Abin kirki ke sayar da kansa. Ke sa Allah ya ce, ai rayuwar duniya la'ibun wa lahaw, wa inna daral akhira lahiyal hayawan. Amma mun ga kiyama, rayuwa kenan. Da mun sani, da mun bar duniya mun koma lahira, amma ba mu sani ba ne. عشت أيها الإنسان وجمعت من المال فإنك راحل، وما في يديك زائل، ولا يبقى لك إلا عمل. إنك خرجت إلى الدنيا ليس معك شيء، وستخرج منها ليس معك إلا العمل. مهما عشت أيها الإنسان. Hajiya, kowane rayuwa kike so, New Town i, Allah kuwa ka yi kowane rayuwa. Ka kuma tara duk abin da kake so ka tara. Gina gidaje ba adadi, sai motoci ba adadi, wa jama'ata min almal. Hajiya, bari in an buɗe kwabanki saboda zannuwa shaƙaƙƙu ba adadi, takalma ba adadi. Amma kar ki manta, fa innaka rahilun, wanda an tafi a bar su. Duk abin da ka mallaka ya ƙare. Wala yabqa laka illa amal, babu abin da zai saura sai aiki. Ayyo, muna da ban tausayi. Mun zo duniya ba mu zo da komai ba, she kuma muka zo muna wahalan tara komi. Bayan mun tara komi, za mu mutu kuma mu bar komi, mu je lahira a yi muna tambayan kuma komi. An ga bai ishe ka karatu ba? Ka zo duniya kana wahalan tara komi, komi ka sai, balle mata, kome ta gani ta sai, ana sai an tara komi. Bayan an tara komi, komi ya haɗu, in za a je lahira ba za a je da komin ba. Abin ban tsoro kuma ki zo lahira a tambaye ki komi, ba ki yadda ba. Duba Suratul An'am 93. ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. جئتمونا فرادى. Hajiya, kin zo min ke kaɗai, kin tara, kin bar su, kuma kin zo ke kaɗai. Ka tara, ka tara, kuma ka zo kai kaɗai, ba komi. Yanda ka zo duniya empty, haka da ka koma lahira empty. Wallahi Allah, kana wahalan banza cikin garin nan saboda tara haramun, kana gaba saboda tara haramun, kana faɗa da 'yan uwa saboda tara haramun, uwarka ma baka magana da ita. Ka tara, ka mutu, ka je ba komi, kuma a tambaye ka komi, kuma ka yi fassaran komi a gaban Allah. أين الملوك التي كانت مسلطة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدهر نبنيها. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمسى الخراب وأفنى الموت أهاليها. Ina sarakunan New Town? Ina suke? Ina masu arzikin New Town? Ina manya-manyan malumanmu na New Town? Ina suke? Ina anti-antin minti na New Town da? Ina suke? Baba Egbe na da, ina yake? Aina, ina suke? Ku zauna ku tambaye kanku. An taɓa wani bawan Allah, ni ban kiran sunan shi, wanda ya girma nan ya tsufa ya san abin da zan faɗi. In ya zo zai wuce New Town, in ya buga motan shi fa, kowa ya san Alhaji wane ya wuce nan New Town. New Town da Nima ya yi da yawa ba a haife ku ba. In yana wucewa daga nan kan titin Nima, da ya buga loran shi fa, an san, oh, Alhaji wane ya wuce. Yau jama'a ba fa, ba Alhaji wane, duk an tafi. أين الملوك التي كان حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ أموالنا لذوي الميراث نجمعها. Arzikinmu saboda masu gado. Wa duruna li khirabi dahri nabniha. Gidajenmu zamani ya sake gidajen zamani. Duba gidan ga, ana ganin shi wani mai kyau. 50 years, 100 years, ya zama tsohon gida, ko an ce ka sai ma baka so. 100 years ya zama shara.
An fita wannan, an shiga wani zamani kuma. Shekarunka ya ƙare, amma kana cikin ɓarna. Hajiya, kin tsufa, kafanki ɗaya na Newtown, ɗaya na Awudome, amma kina rawan kalangu. Wannan tunane da lissafi. Baba, ka tsufa 70 years, ɗaya na waje, ɗaya na kabari, amma kana Newtown kana buga draft, kana buga ludo, kana yanka lotto. Baka tunani ka kusa mutuwa? Baka tsoro ka zo ka tsaya gindin lotto kiosk kana single 592, single 592? Allah ya ce ma mala'ikan mutuwa ya anso ranka. An anshi ranka, kanka na cikin kiosk, kana single 292. Haka da ka taso cikin kabari single 292, kuma ka je ka shiga wuta. Amma wayewan dare da yini alama ne, amma ga masu hankali, da ulul albab. Su wane ne ulul albab? Su wane ne ulul albab? Su ne alladhina yazkuruna Allah, waɗanda suke ambaton Allah, yazkuruna Allah, suke tunawa da Allah, kiyaman wa qu'uda, suna tsaye suna tunawa da Allah, in suna zaune suna tunawa da Allah, in ma sun kishingiɗe suna tunawa da Allah. Wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kuma suna tunanin halittar sama da ƙasa, su duba, su kai su komo, su ce wallahi rabbana ma khalaqta hadha batil. Allah, ba domin wasa ka yi sama da ƙasa ba, ba wasa ba ne. Wallahi jama'a, Allah bai yi sama da ƙasa don a zo a yi wasa ba, a'a, saboda gaya. Sama da ƙasa su yi maka ibada, sama da ƙasa su taimake ka, su yi maka bauta, domin kai ma ka yi wa Allah bauta. Sa'annan asa'a li nafsihi wa ahlihi wa ta'amihi wa sharabi. Sannan ka samu time ma abinci, ka samu time ma iyalinka, samu lokaci da kai da iyalinka ku zauna, lokacin fira, kana fira da 'ya'yanka, kana binciken rayuwar 'ya'yanka, kana sanin shigansu da fitansu, kana gane wurin ɓangaren addininsu, kana kula da shirinsu da mu'amalansu. Wannan mai hankali ke yin haka.
'Yan comedy yanzu na daga cikin masifar al'ummarmu. Da ka ga yaro yana cikin gidan iyayensa, bai bar ɗaukan abinci a cikin gidansu ba, shi ma ya shiga harkan comedy. Yarinya tana gidan ubanta, ba ta bar gaban iyayenta ba, ta shiga harkan comedy. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wailun lilladhi yuhaddithu bil hadis." Annabi ya ce ya shiga uku, masifa ta tabbata, azaba ta tabbata, lilladhi yuhaddithu bil hadis, ga wadda zai dinga waɗansu maganganu don ya ba wa mutane dariya, kuma yana kuma ƙarya yake. Annabi ya ce azaba ta tabbata gare shi, azaba ta tabbata gare shi. Wallahi malam, ka yi ƙoƙari kai ka gyara, kai ka gyara. Duk yadda ka yi trending, wallahi sai an ɓoye ka. Haka ne. Idan a harkan fim ne da drama, ka koma shekara 30 baya, akwai wadda su suka fi kowa shahara a ƙasar nan. Yau dramansu in kaset aka ajiye ana sayarwa, babu mai siya. Labarinsu ya wuce. Kar ka ɓata kanka, ka damu da kana so a san ka, ka yi trending, ko da kuma abin zai ja ma musifa a duniyarka da lahirarka. Kar ka yadda. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Kar ka yadda. Duk yadda ka yi sama, za a ɓoye ka. Bare abin tausayi ka ga mace a wannan harkar. Abin tausayi, ke da kike da ƙaramin zamani, ke da kike da ƙaramin zamani, ko fim ake yi da ke, bayan shekara 10 sai dai a dinga sa ki a uwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ko a fim ɗin ba za a sa ki a ke ce star ba. Ki je ki aure, ki riƙe aurenki, ki nemi lahira, ki reni 'ya'yanki. Kar ki yadda ki ƙare a titi. Kar ki yadda ki ƙare a titi. Duk waɗannan followers da kike da su, Ba mutum ɗaya da za a ce ki zama mamansa ya yarda a cikin followers ɗin. Ba wadda za a ce ki zama mamansa ya yarda. Duk followers ɗinki babu wadda za a ce ke ‘yarsa ce ya ce ya yarda. In giza mai kan turuwa suke miki. Duk wani fasikin da kika ga ya yi following ɗinki, wallahi na ɗaya daga cikin wadda suke so su kai ki wuta. Domin bibiyanki da suke ai suna ƙara sa miki ki ji ke wata ce. Kin ga wannan abun ke kuma shi zai sa ki ƙara zaƙewa ki shiga cikin abu. Kai kuma abin da yarinyar nan take yi a TikTok, abin da yarinyar nan take yi a fim, abin da yarinyar nan take yi a shafinta, tsakaninka da Allah in kanwarka ce take yi, za ka yi following ɗinta? Za ka yi following ɗinta? Shin baka ɗauki yarinyar nan ita tana da iyaye ba? Ka je ka duba a cikin followers ɗinta akwai babanta ko yayunta? Kai in kanwarka ce take yin abunda wannan yarinya da kake following, in kanwarka ce take yi, za ka yi following ɗinta? Ba za ka yi ba. Ashe haɗa hannu za mu yi mu gyara. Haɗa hannu da a yi a gyara. Allah ya ce to hal yanzuruna illa ta'awila yawma ya'ti ta'awiluhu, ranar da ta'awilinsa zai zo, ma'ana fassaransa zai zo, duk bayanan da aka yi nan a gan shi keke da keke. Allah ya ce to ran da keke da keken zai zo, ya qulu allazina nasuhu min qablu, waɗanda suka mance da shi kafin wannan lokacin za su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Ba nadama ba kenan? Shikenan nadama ta shigo. Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, za su ce hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana, za su ce shin akwai wani mai ceto da zai cece mu? Aw nuraddu, ko a maida mu, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, mu yi aiki ba irin wadda muka yi a baya ba. A cikin biyun wanne ɗaya da a musu? Akwai? Babu. Fa hal min shufa'a fa yashfa'u lana, shin akwai wasu masu ceto da yau da su cece mu a gaba ga Allah? Aw nuraddu, ko kuma za a ba mu dama a maida mu duniya, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, mu je mu yi aiki ba irin wadda muka yi a baya ba. To malam, kaga yanzu yadda kake cikin rayuwar, to yanzu kana da dama ka yi aiki ba irin na jiya ba, ka yi aiki ba irin na shekaran jiya ba, ka gyara aikinka ba irin na safe ba. Yanzu kana da dama. Amma dai ka ji a cikin Alkur'ani waɗansu da su ce ina ma a ba su dama su gyara, to ba da a ba su ba. To kai tun da baka mutu ba ka gyara, kai tun da baka mutu ba ka gyara. Duk wannan rudin da yake rudinka, kake ji a abu kaza yana ma wahalan bari, abu kaza, abu kaza, wala duk shedan ne yake kada ma kararrawarsa.